Yar tsintuwa an haka ke wace samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har yau wadata bai tsira ba. Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba. Mai kan fi so a zuciyarka kan sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kwantu ba. Wa za ya share zubar hawayen ƴar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikin kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
Ka zo ka mun sururu da kai dole nan menene?
Eh dama Abba akwai maganar da nake son mu yi ne.
Magana ta mece ce?
Halin da kake ciki mana abin yana damuna sosai Abba.
Matsala? Ni wacce matsala ce take damuna?
To ai kowa ya gani ya san cewa kana cikin wani mawuyacin hali, abin yana damuna, da shi nake kwana da shi nake tashi.
Kai kai kai, ni fa lafiya ta kalau, ka ji na gaya maka. A'a.
Wallahi Abba baka da lafiya. Ai Umma ta gaya min duk mafarke mafarken da kake, kuma wasu ma ina gani. Dan Allah Abba ka bari a je a duba ka mana.
To mafarki ƙarya ne? Kai wa ya gaya maka cin ba a mafarki? Sha sha sha, ka je ka tambayi malamai, akwai mafarki.
Ai mafarkin naka Abba abin tsoro ne. Ya kamata a ce a je asibiti a duba ka.
Ni kalau nake.
Gaskiya dai daɗi dai abin da yayi yawa.
Ai Idan babu wata magana ka tashi ka tawani, tashi ka tashi ka wani wuri dole dole.
A to shikenan daɗi. Dama ina da kuma wata magana ma again.
Ta mece ce?
Eh, maganar Malam Sule.
Malam Sule mai gadi, me ya faru?
Akwai damuwa ne sosai saboda shi yana jin nauyinka.
Damuwa wace iri?
Game da gidan da yake zaune haya aka samu matsala.
Wace irin matsala?
Wallahi mai gidan ya uzura musu ne sosai. Ya ce sai sun tashi sun bashi gidan.
Magana ce ta kuɗin haya, ka nemi kuɗin haya ka tambaye shi nawa yake biya kawai ka ba su, ka je ka ba su kuɗin haya ya zauna lafiya.
Eh, ni ma na yi tunanin wannan ɗin, da na yi tunanin za a ba da kuɗin sai suka ce ba wai buƙatar kuɗi ba ne, kawai ana buƙatar gurin ne za su yi amfani da gurin. Shi ne na ce in akwai gidajen nan naka na haya sai a ɗan samu a ɗan abin nan.
To gaskiya ba zan sani ba ko akwai guri. Amma dai ka nemi ka bincika matsalar tasa sai ka ji idan ta maganan kuɗin hayan ne sai ka biya masa kawai a wuce wurin. In kuma ta kama dole dole sai an tashin, to sai ka duba cikin gidajen nawa wani haya wanne ne ba mutum a ciki, in akwai guri sai ka sama mashi kawai, kai ka ce ya koma can.
To shikenan Dadi, na gode sosai.
Yawwa.
Bari in ƙarasa, dama muna tare da abokin.
To. Jakar uba ka ce wai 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 wata matsala take damun, larura ke damuna, kai kake cikin larura. Wai da gaske jama'a sun fara gano halin da nake ciki ne? Kai, to wallahi akwai matsala in dai har an fara gano ni.
Goga. Garus.
Wai ba ka ganin mutumin naka ba zai ɗan dinga tunanin kamar ya ga ko muna so mu masa tawaye ba ne?
Haba Garus. Ta ya zai gane? Wadda ma baya garin. Ka san shi kuli-kuli ne, baka gaba, ba shi gaba. Sawun keke ne, ba a gane gabansa.
Gaskiya ne kamar yadda ka faɗa, ƙuli-ƙuli ne baka gaba, kuma sawun keke ne ba a gane gabansa ba a gane bayansa.
Wai Garus, baka ma sani ba fa. Akwai wani aiki da aka ba mu mai gwaɓan kuɗi akan mu je mu watsa wata yarinya acid. Amma Ogara bai kawai sai ya buge da soyayya da yarinyar nan. Kai ƙarshen ta ma ina gaya ma, wai mun je ina gaya mar ya ɓara mar da aiki kawai kawo mare ni. Garus, Allah shi ya san karatun kurma, amma akwai wani abu a zuciya. Kun yi waya da Ogara bai, wai yaushe ma ya ce ma zai dawo ne?
Kai ka san nakan kamar yadda ka faɗa ƙuli-ƙuli ne ba a gane gabansa ba a gane bayansa. Wanda ya sani ba gaskiya.
Garus.
Wallahi in gaya maka, kusan dai wannan malami da Alhaji Saminu ya haɗa ni da shi, to ni dai wannan dai kai ɗan damfara ne kawai, ba wani abu. Kai ni a tunani na ma ko gaskiya Alhaji Saminu gashi dai amina ne, amma zan iya ce maka ni kusan da shi aka haɗa baki aka damfare ni.
To kamar ya kenan Alhaji?
Wannan malamin da ya haɗa ni da shi, ai damfara ta yi ba wani abu.
Eh. A'a.
Wala damfara ce mana.
Damfara baka ce Alhaji.
Me aka yi?
A'a.
Har yanzu babu wani canji, ba abin da ya canza. Hai.
Amma yanzu ya ake ciki kenan Alhaji?
Ya ake ciki? Wai kai baka da wani ne ni ko da ai gare shi ma, wallahi gare shi ko damfarar tawa'i ko da an cuce ni ai ya nuna min ƙauna tun da ya nuna min wani zo ka shi wannan. Kai fa tun da nake ka san matsala ta, tun da muke da kai ka san matsala ta, baka taba ce min daidai da garin ƙasa ka jiƙa ka sha ko matsalar ka za ta warke ba.
Alhaji, to Alhaji ai baka nemi ai hakan ba, amma idan ka nema za a yi.
To sai lalle na nema?
Ai ina ni nake da shi ko ya haji. Mu je akwai wanda yanzu maganin sa sha yanzu magani yanzu ne, kamar yankan wuka Alhaji.
Kana da wanda zai mana aiki?
Ina da shi. In dai ka shirya yanzu ma mu tafi.
A'a, ni da mutumin da yake aka ce wanda ruwa ya ciyo shi in ka miƙa mishi kan takobi ai kama zai.
Kama mu je ya haji.
Ni a yanzu dai a irin yadda nake fama da kaina da damfarar da wancan yemin in ka da ko ma waye in zai iya jarraba bajinta.
Hamida, na ce ki daina bina, ki daina bina Hamida, ba na so ki daina bina. Ni ki daina bina Hamida, ki daina bina. Ah! Ba na so. Ah!
Allah shi gafarta malam. Wannan Alhaji abokina ne. Ya je gurare da dama an masa aiki kala-kala amma fa babu canji. Shi yasa ni saboda ina takama da kai na ce bari na kawo shi gurinka saboda na san aikinka sha yanzu ne magani yanzu. Amma bari ka ji daga bakinsa.
Wato alarai ne. Abin da ke tafa da ni shine akwai wata mata sunanta Hajiya Zainab.
An dakata. Alhaji, akwai gagarumar matsala.
Yanzu menene abin yi? Ai shi yasa na zo.
Wato Alhaji, akwai gagarumar matsala. Akwai abubuwan da aka aikata a baya marasa kyau, munana, wanda yanzu suke bibiyan ka, suke dawo ma, suke har ta kai baka iya bacci. Ita matar bata mutu ba, tana nan a raye, kuma domin za ta saka ka a cikin ruɗani matsananciya a cikin rayuwa. In dai matar tana raye, tabbas ba za ka taɓa samun maganin matsalar ka ba.
To ai ni a shirye nake. Duk abin da za a yi a gabata a doron ƙasar nan a shirye nake. Mu ko menene in dai za a yi aikin ni kuma zan ba da kayan aiki.
Akwai wata dama da kake da ita guda ɗaya tak, Alhaji.
A'a, to da kace mun akwai wata, shi abokina ai saboda yana takama da kai ya san ko menene za ka iya yin sa. Shi isan ya kawo ni ko? Ko kai ba za ka iya aikin ba ne? Eh?
Akwai dama guda ɗaya.
Yawwa! Wace irin dama ce? A shirye nake.
Wai ina Hamida ta shiga ne? Kuma ba ta kaiwa haka. Lamban wayanta ma kuma a kashe. Amira! Amira!
Na'am Umma.
Amira.
Na'am Umma.
Wai ina ‘yar uwanki ne? Naga kuma tare kuka fita.
To ni mama ina zan san inda ta tafi.
Amira, ba tare kuka fita gidan nan ba?
Eh Umma, tare muka fita, amma ni tunda muka fita ba mu haɗu da ita ba ne.
To ina ta je?
Ni fa Umma tunda na fita gidan su Sadiya na tafi.
Allah ya sa dai lafiya. Haba Musa, ya za ka shigo mana a cikin wannan yanayin da muke tashin hankali?
Mama.
Eh? Tashin hankali.
Mama. Mama.
Baba.
Baba.
Musa.
Baba.
Me ya samu baban?
Wasu ne.
Wasu suwaye?
Baba. Na biyo ta wani layi.
Abokina, ga sirikinka can, Man Sale. A mafarki ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wallahi sun tafi da shi. Sa nake masu kuɗi ake kamawa ai.
Inna lillahi.
Ina zuwa.
Ki haƙuri Umma.
Ado, ya abubuwa, ya garin kwana biyu? Ado, ai shekarun baya na ji kun fuffutuni garin nan da kai da tsofon soja da su burabura.
Ka san wani abu? Isa duk wani ƙaramin mara kunya ko ban mara kunya kawai sai dai mu sa ido mu kallas. Domin san ai ba zai irin tamu ba. Kawai sai dai tsaya Allah ya doka lissafin sa daga 1 zuwa 10, amma ba zai kai 100 ba wallahi. Kowa ya shi in ba sai a ci kasa ba Allah ya tsine. A ran da Allah nake gaya ma duk wani ɗan siyasa ko wani mai kuɗi mu zai samu batar ko mu kashe ko mu gurguntar ko mu makantas. Wallahi Allah wani aiki ɗaya ne tun da nake a duniya bai kammala ba har yau kuma har gobe.
Wanne ne ɗaya?
Wallahi wani aiki ne wani Alhaji Kabiru ba mu shi. Nake gama aiki ya tafi ya tsaya. Kawai muka je muka yi burabura muka karɓi kuɗin. Aka ba mu kuɗin kawai muka yi gaba.
Amma Ado, ya aka yi aka ci kuɗin aikin nan kuma ba a kammala shi ba?
Abin da ya faru, wata mata ce aka ce za mu kashe ita da 'ya'yanta da ɗanta, 'yarta mace. Ta ahalin gidan za mu kai gaba ki ɗaya, za mu je zaɓa mu maƙudan kuɗaɗe. To mu kuma ga lamarin yaƙi ci yaƙi cinyewa. Ga kuɗi kuma ba ƙananan kuɗi ba, maƙudan kuɗi ba. Allah ba ƙananan kuɗi ba, muka je ko muka ce masa to an gama aiki. Mun kashe ta mun zuba tsohuwar rijiya. Ya lissafa kuɗi kawai biya. Shine aikin da har gobe har jibi nake tunani saboda aikin bai kammala ba.
To in na fuskanta kamar aikin yana ɗaya daga cikin aikin da ya ba ku wahala.
To ai abin da ya faru ƙarya muka yi Alhaji. To ai zuwan kuɗin haram suke samu. Kowane ji muka je muka ce Alhaji matan nan an kashe ta an zuba su a tsohuwar rijiya da kai ta har ƴaƴan haddan. Kawai ɗauki kwakudan kuɗi ba mu kuma daga nan kawai muka salama muka musulunta muka je aka ci gaba da lazimi da ɗaukar shirbi.
To amma baka tsoron yanzu in abin ya tashi ya kake ganin za ku yi da Alhaji? Ina ga kamar za ka iya dawo mishi da kuɗin shi ko kuma za su iya neman, zai iya neman kuɗinsa a waranku.
Ai bari ka ji, ko sakan ko minti ko ɗazu ko anjima ina tunanin wannan lamarin. Domin magana ta domin Allah duk lokacin da aka ce abin nan fa ya tashi to fa Allah Kabiru ba zai hakura ba. Sai mun biya kuɗin sa. Inda mama gode wa Allah da tunda abin ya faru matar ba ita ba labarinta. Kuma na san Allah ne mai da wuya in ba ta dawo ba. In ta dawo kuwa na rantsi da Allah za a yi gura uba.
Sannu Umma. Umma, wai ko za mu tafi asibiti ne?
A'a Amira, na ji sauƙi. Amira.
Na'am Umma.
Wai har yanzu ba ji labarin mijina da 'yata ba ne?
Eh mama, na je gidajen kusa an ce bata je ba. Na nesan ma duk na kira su a waya duk sun ce bata je ba.
Allah, Allah ga mu gare ka. Allah ka bayyana duk inda 'yana da mijina suke. Allah ka fitar man da su.
Allah ka bayyana na baba amma na Hamidu ba amin ba.
Lafiya ƙalau.
Na san baka gane ni ba ko?
Gaskiya ne.
Ai na je gidanku aka ce min kana guest house, shi na ce bari in zo in same ka.
Eh, na zo gurin abba na ne, ni ma za mu yi wata magana.
Gaskiya ne. Wanda dama wata matsala ce ta faru da Malam Sule maƙwabcinmu.
Ta me fa?
Wasu mutane ne ɗazu kawai suka zo suka ɗauke shi a mota kuma ba mu san ko su waye ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma ba su faɗi wani abu ba ko kuma sun faɗi wanda ya turo su ko kuma sun faɗi ko wani kuɗi suke buƙata?
Ko ɗaya, har yanzu dai babu wata takamaimiyar magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ko ƙawata baki bani labari ba akan zuwanki wajen bokanya. Ina fatan aiki ya an dace.
Ai ko an dace, aikin matan nan kamar yankan wuƙa ne, tuni na san da ta daji.
Da kyau, haka nake son ji. To amma duk da kin ce Aikinta kin ji daɗi kamar yankan wuƙa, me yasa ba kya farin ciki, ba kya walwala ƙawata?
Ita kawai na kawar, amma har yanzu hankalin Suraj ya kasa dawowa kaina. Wai shin me na rasa? Na rasa kyau ne? Ko na rasa diri ne? Ko magana ne ban iya ba? Na rasa gane me matsala.
To amma ga shawara mana, tunda har kika iya kawar da Hamida, Siraj ba zai mana wahala ba. Me zai hana ki koma gunta ki ƙara yi mata bayani akan an kau da wannan, amma wanda kika yi domin shi har yanzu hankalinsa ba shi a kanki.
Kuma haka ne fa ƙawata.
Yes. Yaushe za ki tsaya kina ba kanki wahala ga hanya mai sauƙi?
Gaskiya abin da ya kamata in yi kenan.